Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya zargi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da zamantowa karar farautar gwamnatin jam'iyyar APC da yanzu haka dai ta sake jigo jam'iyyar haɗaka ta ADC Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Magabata daga yankin arewacin Najeriya sun fara tunanin fitar da wata manufa guda da za ta zame wa yankin alƙibla don gudun yin kitso da kwarkwata a zaɓen kai da halinka da ke tafe. 'Yan siyasa na ci gaba da ribatan sashe na 39 dai ba su yanci albarkacin baka.
Tamkar ka sami irin mara ƙarfi ne ka ɗora mai buhun zumunci ka ce kai maka kasuwa. Kaga ba zai iya ba. Haka nake ganin kamar
A ba da time za ga abin da za muna nan muna da plan. Mutumin da yake is a very young governor wanda yana da future, zai gama gwamna yana.
Wannan gwamnati kowa ya sani gwamnati ce ta farfaganda, babu wani abu na gaskiya da ake yi wadda zai amfani talaka.
Gaskiya abin a musu dariya ne, domin duk maganganun da suke talakawa na jin su.
Ma sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ke muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya Allah wadai da tsare tsohon gwamnan jihar Sokoto kana jiwa jam'iyyar haɗaka ta ADC Sanata Aminu Waziri Tambuwal da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta yi. Atiku ya zargi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da zamantowa karar farautar gwamnatin jam'iyyar APC ƙarshen jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da yanzu hukumar ke zargin Tambuwal da yin Tambuwal akan kuɗaɗen talakawan jihar Sokoto a lokacin da yake dafi da madafun iko. Sai dai tambayan da akasarin 'yan Najeriya suke a yanzu shine, me yasa sai yanzu hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC za ta cika hannu da Tambuwal a tsawon lokacin da ya odabo da madafun ikon jihar Sokoto, yayin da wasu kuma ke ganin an yi masa haka ne saboda ya dawo cikin hayyacinsa ya kuma janye jikinsa daga cikin haɗakar jam'iyyu da ake nufin kawo ƙarshen gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓen kai da halinka da ke tafi na 2027. Koma dai me ke ciki akwai, a yanzu haka dai wasu daga cikin mutanen yankin arewacin Najeriya sun fara fafutukar nema wa yankin makoma ta gada zaɓen 2027 ɗin. Abokin aiki Gazali Yakubu ya haɗa mana rahoto na musamman a kai.
Ƙungiyar dattawan Arewa dai da ɗaiɗaikun matasa da aka ji muryoyinsu game da makomar Arewan sun ci gaba da shan cari daga makusanta gwamnatin APC mai mulkin ƙasa. Wata magana da mai magana da yawun gwamnatin tarayya Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa dole ce kan gyaran zancen da aka yi a Kaduna, inda ra'ayi ke cewa bai kamata ake ƙoƙarin shafa gwamnati kashin kaji game da makomar Arewa ba. Ɗan jarida Tunde Rahman cikin makalarsa ya ce kada masu wancan batu su yaudari al'ummar Arewa akan batun koma baya. Illa iyaka wakilcin Arewa ya kamata ya ɗauki nauyin halin da yankin ya samu kai ta fuskar koma baya. Tunde Rahman ya lissafo tarin ayyuka da gwamnatin tarayya ta aiwatar da suka shafi taɓa rayuwar na ƙasa kai tsaye ta hanyar miƙawa yankin kaso 50 cikin 100 na adadin kasafin kuɗaɗe na shekarar ta gabata da wadda ake ciki. Tunde Rahman ya ce a kalli ayyukan hanyoyi da suka haɗa da Kano zuwa Abuja, Sokoto zuwa Badagry, da layin dogo da ya miƙa daga Kano zuwa Maraɗi, da kuma faɗaɗa filayen jiragen sama a Katsina da Maiduguri da kuma Kaduna garin gwamna. A cewar sa wannan kaɗan ne daga cikin roman dimokuraɗiyya da wannan gwamnati ta samarwa Arewa, banda wasu ƙarin ayyuka na taɓa rayuwar na ƙasa da duka suka shafi baya da jari ga ƙananan 'yan kasuwa da kuɗaɗe da ake aiki wa talaka mai suna talaka kai tsaye domin rage masa raɗin talauci. Kan wannan magana gwamnati ke ƙalubalantar 'yan Arewa cewa su kalli adadin fuskoki da suka aike da wakilcinsu wannan suka rabauta da manyan mukamai a ƙunshin gwamnatin tarayya tare da bin diddigin irin damammaki da ake bai waɗancan mutane domin amfanin al'ummar Arewa. Wannan shi zai ba da dama kowace fuska ta yi bayanin irin tagomashi da ta samar, inda dai ana sako rawan dimokuraɗiyya babu nuna fifiko. Ko da yake tunda dai an yi tufaƙin cewa akwai matsala da hata kai jallin ana karkatar da hankali zuwa ɓangaren wakilci da Arewa ke da shi. Dan gwagwarmaya Salihu Tanko ya kasa ya sake magantuwa cewa dole ne baki ya zanto ɗaya. Ma'ana tun gabanin tafiya ta nisa.
Ya kamata Arewa ta fidda manufa da ta shafe ta da nufin miƙawa ga duk wani mabukaci da ya tsallako cikinta domin neman ƙuri'ar talakawa a kakar zaɓe mai zuwa.
Saboda da abin da za ka yi na ci gaba a duk duniya, sai ka samar da wutar lantarki. Kuma wutar lantarkin nan, tun zamanin Obasanjo a lokacin mulkinsa ya karkata akalar ma'aikatan samar da wutar lantarki kusan guda 10, wanda guda tara a ciki gaba ɗaya a jihohin kudu suke, guda ɗaya ce aka yi a jihar Kogi. Kuma kowanne daga cikin waɗannan manyan manyan kamfanin samun wutar lantarkin yana da ƙarfin wuta na megawatt sama da 100. Kuma suna da jiha 17, jihohi 14 daga cikin 17 suna da ma'aikatan samar da wutar lantarki, wato power plant, a 14. In ka dawo arewa, muna da jihohin arewa guda 19, muna da ma'aikatan samar da wutar lantarki kenan jihohi guda uku kawai a cikin 19. To kaga idan aka ci gaba a haka, za a zo gabar da za a zo idan kudu ta yanke mana wutar lantarki, ta ce jihohin da suke da gas nan, suke da ma'aikatan samar da lantarkin nan, su kadai za su yi amfani da wutar su. So za mu zo arewa mu zo mu durkushe yar wannan wutar da muke rena ma mu rasa. Na ja hankali akan maganar bututun iskar gas da shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari ya sa aka fara zuwa Kano da Kaduna daga Ajaokuta. Wannan bututun iskar gas ɓangare guda ɗaya ne. Akwai maganar ta Kano megawatt 1,300 za ta samar, ta Abuja 1,300. Da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo, yana zuwa ya kaddamar da ta iya Abuja kawai, ta Ajaokuta kenan, wanda wannan ana nan ana aikin. Amma na Kano da na Kaduna har yanzu ba a dora dan basu ba. Kuma shi bututun iskan gas nan ta AKK, babban abin da zai yi ne kawo da za ka yi wannan matatar samar da domin kawo ci gaba masana'antun mu su tashi, shine za ka samu aikin yi, za ka samu kai kawo na kasuwanci da makamantansu.
Honorable Salihu Tanko Yakasai kenan, ɗan gwagwarmaya da ke yankin arewacin Najeriya. Shi ko kwamishinan ƙana hukumomin jihar Kaduna, Honorable Sadiq Mamman Lagos, warware zare da bawa ya dangane da kuɗaɗen da suke shigowa ƙana hukumomin jihar Kaduna kuma yadda ake sarrafa su. Sabanin raɗe-raɗe da wasu ke na cewar ana kwanciyar magirbi akan kuɗaɗen talakawa, da Mamman Lagos sun ce shugabannin ƙana hukumomin jihar Kaduna an sakar musu mara. Suna da ikon su sarrafa kuɗaɗen ƙana hukumomi ba tare da wata matsala ba.
Siyasa a one level take, a local government level take. Kuma alhamdulillah, a yin zaɓe yanzu ciyamomin nan kusan watan su 8 kenan, kuma mai girma gwamna ya ba su free hand. Duk wani shari da kuke kira faɗa wai ai gwamna na ana kwashe musu kuɗi ana kaza, ƙarya ne. Duk muna yin JAC duk wata da zuwa zona. Deputy gwamna tace chairman na JAC, joint allocation, za su zo na mu zo na mu gani abin da ke faruwa. Mutane ba su gane ba da an ce an samu biliyan kaza, ba wai biliyan kaza ne je local government ba. Akwai primary school SUBEB, albashin primary school, akwai primary health care, akwai staff salaries, akwai pension, akwai abubuwa da yawa da ake deduction. Deduction din ba wasu Mamman Lagos ba ne suke kwashe kuɗin deduction, a'a, ana ba wannan in su sinking fund, su wane ne, su sarakuna, hakimai ne, traditional rulers, duk muna deducting kuɗin nan a tuttura musu. Sannan abin da ya rage kuma sai a tura ma local government su kuma su yi balances ɗinsu da sauransu. To shi ma joint account ɗin da babu wannan ba za a samu check and balances ba. A ce kuɗi kawai direct to local government, sai ga wani chairman ɗin ma bai ma biya ba. Ya kira mutum ka ji ba albashi ba. Amma yanzu ko ba wani makaranta a Kaduna State ko wani malami ko wani local government staff ya ce wa biya su albashin wata 2 ko 3 ba, saboda muna controlling abubuwan nan. To deduction ɗin da muke kenan, ba wai an samu biliyan 7, 8 ba ko 9 a ce ai billions ido da je local government, local government samu miliyan 500 ko 300. Akwai deduction albashi, hakimai, sarakuna, primary health care, nurses, sauransu, duk da ake deduction, pension da sauransu, sinking fund, sauran duk akwai irin wannan abubuwa, amma ba kowa ya sani ba. Kuma ba wai mu je mu shiga zo na muna irin wannan bayani, amma su gwamnati ta sani kuma chairmomi sun sani, so suna da free hand. Ba chairman din da ba shi free hand ba. Da wani thing kawai shine ya rubuto clearance: ina son kashe kaza, zan yi kaza, ina da balance kaza kaza, mu ɗauka mu bashi mene clearance. Kawai mutane ne wani lokaci sai ga 'yan siyasa sun zo na a dakali suna wannan magana, wannan faɗa, ko kuma masu kasa ko sabbin 'yan siyasa suka shigo yanzu wanda suka bar gwamnati da suka dawo sun koma siyasan TikTok. Akwai wata social media ake kira TikTok wanda su dan zaga su ga mutane su dan bishi hoto a dan posting. Mu ba ma siyasan TikTok, muna maganan field siyasa muke, reality na grassroots da mutane su gan mu, mu gan su, a musu abin da ake. Ba maganan wai a bidiyo ba, wani ya tafi wani unguwa ko gaisuwar mutuwa ko ɗaurin aure a yi hoto a yi posting a TikTok. Ba siyasan TikTok muke ba, muna maganan political reality ake magana na Kaduna State, wanda muna ganin mutane talakawa, muna dealing da su face to face. Ai haƙuri, a ta mana addu'a, daina shari, a daina zama abin da ba sani ba na posting a social media. Kuma gwamna Uba Sani first tenure ɗin shi kenan. Ai haƙuri, a ba da time, za ga abin da za muna nan muna da plans. Mutumin da yake is a very young governor wanda yana da future, zai gama gwamna yana 60 years zai gama gwamna. So ya gama gwamna sai ba ana maganan gwamna, ana maganan wani abu ne daban. Alhamdulillah, muna nan muna renovating primary schools kuma muna Akwai programs da introduce ma kwanan nan, Ministry for Education suna nan suna plan. Kuma kana kallo shugaban gwamnatin nan, farko abin da mai girma gwamnati ya rage kuɗin makarantar Kasu University saboda yara su samu su iya biya, saboda economy din is not good. Shi kanshi Asiwaju ya shi karɓi gwamnatin ne tana tangadi.
Honorable Sadiq Mamman Lagos kenan, kwamishinan ƙana hukumomin jihar Kaduna. Sai dai 'yan hamayya irin su Edward John Auta Fama ya ce talakawa na fama da matsalolin wannan gwamnati ta wajen propaganda, don haka dole ne su kalubalanci gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamna Sanata Malam Uba Sani. Gwamnatin ta zo ta yi musu bayani na taso waɗancan basbasin masu amfani da CNG da suke safa da Marwa cikin garin Kaduna domin talakawa su san abubuwan da aka yi da kuɗaɗen su.
Wannan gwamnati kowa ya sani gwamnati ce ta farfaganda. Babu wani abu na gaskiya da ake yi wadda zai amfani talaka. Duk wani abin da kaga sun yi, hanya ce kawai wadda za a yi wawura da tattalin arzikin wannan jiha da kuma hakkin talaka. Ana misali, bari mu fara da maganar wayannan CNG buses din. A yadda gwamnatin nan ta faɗa kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya kaddamar da wayannan buses din, an ce ne buses CNG buses guda 100 aka siya. A na farko wayannan buses din, idan ka je jihar Plateau ko Borno, kaga irin buses din zamani da aka siya da tashoshin buses ɗin nan da aka gina saboda tallaka ya amfana. Idan ka zo Kaduna, wallahi sai ka yi hawaye. Wayannan tsaffafin motoci ne aka je aka kawo. Duk da ba su faɗa mana a nawa nawa aka siya buses ɗin nan ba, amma a yanda muke ji daga bayan fage ana magana ne cewa buses ɗin nan an siye su ne a kimanin kuɗaɗe miliyan 200 zuwa miliyan 300.
To kai ma ka ce bayan fage, kaga wannan zance ne irin labarin tebur mai shayi.
Eh to, sai su fita su faɗa gaskiya, saboda rashin faɗa ma tallaka nawa aka mashi aiki ko nawa aka siya mashi wani abu, to kaga dole za ta buɗe ƙofa a dinga irin waɗannan zarge-zargen. To ina kira ga ita gwamnatin Uba Sani su fito su faɗa ma mutane nawa aka siya waɗannan motocin, saboda mu a yanda muke ji fa kuma a yanda muke ganin waɗannan motocin, tsofaffin buses ne aka je aka kwasa, wanda ake magana ma an siye su ko miliyan 20 20 ne ko 30 30, aka je aka musu fenti dai, aka musu gyaran fuska, aka kawo su aka sa su a tituna. Kuma ana ma magana an siya guda 100, titunan nan guda uku wanda wayannan buses din suke tafiya, motocin da suke kan wannan titunan fa ba su wuce motoci guda biyu ba ne a kowane titin da aka ce suna kai. To kaga inda ake magana an siya buses 100, kuma wanda suke ake amfani da su ba su wuce guda 10 ba, anya ba an ɗauki kuɗin talaka ba ne kawai aka je aka ɗaure aka ajiye?
Amma ya kamata ku yi ba gwamnatin, musamman da ake rabon taki zamani kyauta duk da tsadansa a kasuwa, amma wannan gwamnati ta karyar da shi, al'umma kuma suna godiya, tirela 400.
In ba aljanu ake raba wannan takin ba, ni manomi ne, ban shaida ba. Kuma kamar yadda na faɗa dazu, ina kalubalanci wannan gwamnatin su fito su yi announcing ina ne center center da ake raba wannan taki. Tirelan taki 400 idan ka ce za ka raba, kowane ward sai ta samu kimanin tirela ɗaya da rabi. Ɗaya kenan. Na biyu, haka fa aka yi a shekarar baya, aka ce an raba taki tireloli 500. Aljanu aka rabawa da ba sani ba? A wannan gwamnatin ne ake raba abubuwa tallaka baya gani, baya ji, baya sanin a ina ake yi. Haka ma shekarar da wuce aka ce an siya tirelan shinkafa 600 ko guda nawa ne. Fi sabilillahi, wannan gwamnati ji tsoron Allah, saboda idan suna tunanin cewa tallaka ba zai iya riƙe su ba, to akwai Allah. Idan akwai wanda yake propaganda, ai Sanata Uba Sani ne da makarbansa, saboda shekarar da ta wuce da aka ce za a zaɓen cika gurbi a cikin da wasu maza suka tashi a guje suka je suka ce za su yi titi a nan cikin local government na College Road. Shekara 1 da watanni 8 yanzu an yi titin. To haka ma yanzu satin da ya wuce suka tashi suka ce za su je su karasa titin da Yakuwa ya fara, za su je su karasa na Karatudu, za su je su karasa na Jan Ruwa. Suka kikkira wasu wurare suka ce za su je su yi tituna saboda a je a ruɗe tallaka ya fita ya zo ya ba da kuri'ansa, in ya ba da kuma amince da shi. Babu wani gurin da wannan gwamnatin fa ta fara titi na a zo a gani wanda aka kare, sai ƙarya da propaganda, kuma domin an ga zaɓe yanzu ana so a ruɗe tallaka. So in kana magana
Honorable Edward John Auta Fama kenan, jigo a jam'iyyar PDP jihar Kaduna. Sai dai yayin da Edward John Auta ke wannan batu, shi ko Umar Dan Salihi martani ga mutane irin su Auta Fama da suke sukar manufofin gwamnatin jam'iyyar APC da Dan Salihin ya ce ba saƙonsu sai da zakara.
Kwana biyu na ji wasu maganganu da 'yan adawa suke na jihar Kaduna. Gaskiya abin a musu dariya ne, domin duk maganganun da suke talakawa na jin su. Dan adawa bai kamata a ce wai ya buɗe baki ya ce bai ga abin da gwamnati ta yi ba, tun da kan gwamnatin tarayya har kan gwamnatin jiha, musamman mu da muke jihar Kaduna. Dan jam'iyyar PDP ya saurara ya ji ni da kyau. Lokacin da aka yi haɗaka, lokacin ƙungiyoyi ne aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka sa mata suna G13. Daga G13 kuma aka mai da ita jam'iyyar PDP, wanda jam'iyyar PDP ta yi mulki tsawon shekara 16. Kowa ya ga irin yadda talaka ya shiga yanayi, kowa ya ga irin yadda al'umma suka shiga yanayi a faɗin Najeriya, har Janar Muhammadu Buhari Allah ya kawo mana shi ya kauda wannan jam'iyyar ta PDP. To amma bayan nan wai 'yan adawa Wai har yau suke da bakin wai su fito su ce za su yi wata magana? Me za su gaya wa talaka ya saurare su? Menene talaka yanzu bai samu ba asalin mulkin APC a Najeriya da jihar Kaduna?
Su suna ganin kamar kun cika propaganda, alƙalman ku kuna ringizon alƙalma, musamman wajen raba kayayyaki da kuke da kuma ayyuka da kuke, kun cika rinto, ba kwa faɗa a talaka ainihin gaskiyan zance. Ba ganin suna da gaskiya?
Alhaji Babangida, wani gaskiya gare su? Shi dan adawa yau har zai fito ya ce zai mana magana? Dan PDP har yana da bakin da zai iya fitowa ya ce yau zai wa al'umma magana? Ka gane? Mu abubuwan da muke talaka muke wa, kuma talaka ya gamsu. Talaka ya gamsu, ba za su san cewa talaka ya gamsu ba ma sai Allah ya kai mu ranar zaɓe.
Sun ce taki tirela 400 da kuke magana, ya kamata ku bayar da cewar kowace mazaɓa tirela ɗaya ne, ko kuma ku yi bayani da dalla dalla, sannan a fitar da jadawalin sunayen mutane. Haka zalika sun ce asibitin Millennium City nan har yanzu a kulle yake, aljanu ne kawai suke ta gada ciki, da kuma wuraren koyon sana'o'i.
To Alhaji Babangida, bari na fara ba da amsa ɗaya bayan ɗaya. Kaga na farko maganar taki, mu za mu ɗaura musu aiki tunda su ba su da aikin yi, mu za mu ɗaura musu aiki su je su fara lissafi. Mu mun san aikin da muke yi yanzu haka, muna nan muna raba taki, kuma al'umma suna samu suna gamsuwa. Wannan takin ba irin ɗan jam'iyyar da bamu ɗauka mun ba takin nan ba. Mun ga yadda talakawa da kawo social media zaka ga yadda mutane ke godiya, ai ba ƙarya bane, ba yaudara bane. Na farko kenan. Na biyu, maganar wai asibitin Millennium City ya ce wai sai dai aljanu, kila su suka iba aljanun suka kai. Ka fahimta? Mu dai mun san al'umma ne a wajen.
Kun fara kwantar da mara lafiya a asibitin ke da marasa lafiya?
Alhaji Babangida, ai na riga na gama da wannan gefen, tunda ya ce su aljanu ne, kila aljanun ne su suka je suka ibo aljanun suka sa a wajen. Mu dai mun san cewa duk abubuwan da muke muna yi dan talaka ne.
Sannan wajen koyon sana'o'in na an ci har yanzu
wajen koyon sana'a da muke yi, talaka mun yi ne talaka dan ya gamsu, kuma a duk shekara sai mun yaye mutum ɗaya da mutum 1,800 za mu yaye a duk shekara, za mu bashi kayan aiki, za mu bashi jari, kuma sa'an nan za mu ɗau certificate, za mu bashi daidai da diploma. Ko ina zai je ya nemi aiki, ko da a cikin gwamnati ne zai je ya nemi aiki da wannan certificate duka ƙasar nan. Kako abin tagoma shine abin a jinjina wa gwamnatin jihar Kaduna ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Malam Uba Sani.
Umar Dan Salihi kenan, mataimakin sakatare a ƙungiyar Uba Sani Media Forum a jihar Kaduna. Shi ko Muhammad Dan Auta cewa yake suna zargin ana cuwa-cuwa a wannan takin zamani da gwamnatin jihar Kaduna ke rabawa, don haka suna da tarin tilin zarge-zarge da suke da shi akan wannan tsari na rabon taki da ake gudanarwa a faɗin jihar Kaduna, da suke bukatan a yi musu ƙarin haske dangane da yadda rabon yake kasancewa.
Na farko sai na ga tamkar ka sami irin mara ƙarfi ne ka ɗora mai buhun zumunci ka ce kai maka kasuwa. Kaga ba zai iya ba. Haka nake ganin kamar jihar Kaduna ta yi wa Malam Uba Sani girma.
Haka fahimtar ke.
Ya ta fahimta Raisa nake gaya ma dalilan. Saboda idan ka duba Malam Uba Sani idan ya kawo tsari ya faɗa, ko dai i cika bakin shi da kunu mai zafi sai ya juya ya farna, ko kuma ya ɗebi mai sanyin yana so ya haɗiye sai a riƙe mai makogwaro. In ma tsaya kawai a abin da ya faru kwana-kwanan nan akan maganar rabon taki. Da bakin shi fa, da bakin kwamishinan aikin gona ya ce za a raba buhu biyu ga ƙananan manoma kowanne mutum ɗaya. Sai na ga cewa waɗanda suke da hakkin su zo su rubuta sunan mutanen da ya kamata a ba mutum buhu biyun ya je amfani da shi, kawai sai su gaban kansu. Akwai labarin da na samu wani kansila da ita shi duk danginsa ya rubuto.
Kai ma ka ci labarin.
Ai to ai labarin ingantacce ne, in an bi sai an tarar da hakan. Idan suka ɗauko buhu biyu sai su zo su kawo mata wata mata sai ta ba su 20,000 20,000 sai ta karɓe buhunan biyu sai su tafiyar su.
Wannan ma zargi ba?
Ai zargin ne, amma in an bi zai iya zama gaskiya. Sannan wani kuma da itashi ya je karɓo buhu biyun ya sa su na mutane sai ka ɗauki ɗaya ni kuma ka ajiye min ɗaya. Haka ba aka dinga yi a jihar Kaduna a wani mazaɓar sai naga an sa baƙan leda ana auna mudu uku uku ne ko mudu bibbi ne, wannan ne ban tantance ba, wai shine za a ba manomi.
Dan wata wasu ka iya cewa wannan kuma ya riƙa irin ta kusa yan siyasa. Ya za a ce takin da aka ce tirela 400 da za a raba a zo a kudo kuna cewa wai ana raba mutane wai kwano biyu.
To kaji inda nace ya kun ya guntsu kunu mai zafi sai ya juya baya sai ya furta kenan. Kani ina jin ma hudun ƙwaya ɗaya ce sai aka ƙara zero zero guda biyu. Amma wannan zargin da nake kenan kai shekaran jiya ma da naje na ga wani store da ake sauke tirela takin nan wallahi. Wanda aka sayo mai yan kasuwa. Da ido na.
Amma baka jin wasu ka iya cewa a baya kuke cewa takin nan ba za a raba ba, kuma yanzu kuma gashi ka zo kana cewa Kun gani ake raba.
Sai ba a raba. Sai ba raban ba. Na ce ba a raban ba, raban da aka yi ga irin raban da aka yi kana uku na baka. Wani guri na ga ana kukusa a leda, wani guri ya aje wata mata ejen in aka ɗauko su zo su sauke buhu biyun ta ba su 20,000 su gaba. Wani guri an ba da buhu biyun in ka ɗauko buhun ka ajiye ɗaya ka tafi da ɗaya ka je ka sayar.
Amma kuma an ji manoman suna gode ma gwamnatin jihar Kano bisa irin wannan abin da suke cewa ba a taɓa samun wani gwamnati irin wannan ba kamar gwamna Malam.
Ya za a yi kai ka gane manomi a matsayin ka na mai aikin gidan rediyo, mutum ya bugo mashin ɗin shi ko ya hayo a caɓa kafa ya zo ya ce maka muna godiya a 20,000 fa yanzu Sai ma gwamna godiya shi kai alƙur'an akwai wanda zai ma gwamnan nan godiya akan ₦2,000, domin na ga matan da aka ɗauko aka ce za a ba su irin 5,000 5,000 ɗin nan, wata 500 ma ta samu aka kara mata abin magana. Allah ya saka da alheri. Irin waɗannan ne manoma. A yanzu fa tausayin ma nake ji mai na ƙarshe ka da shi za a yi. Da Allah zai sa ni in gan shi ido da ido in ce Malam Uba Sani daga zango ɗayan nan i zaman ka. Ka je ka huta Malam Uba Sani, a zango ɗayan nan ya ishe ka.
Honorable Muhammad Dan Auta kenan, guda daga cikin 'yan hamayya a jihar Kaduna. Mu karkare da kalaman Injiniya Sani Dan Borno da ke yabawa a bisa yadda gwamnatin Sanata Malam Uba Sani ke hidimta talakawa, da yake bayyana cewar kamun 12 rana idan Allah ya kai mu ƙarshen makon nan za su maka jam'iyyun hamayya da ƙasa zaɓen ci gurbi da za a gudanar faɗin jihar Kaduna.
Gwamna mai raba mutane taki kyauta, gwamnan da ya gyara musamman makarantun firamare wadda da an bar su lalace. Muna jinjina ga shugaban hukumar ita kanta firamare board na Honorable Mubarak bisa ƙoƙarin da yake. Mu tabbatarwa da mutane godiya, musamman mutanen cikin Kajuru wadda sun shirya za su zaɓi Honorable Phyllis Bagudu ranar 16 ran Asabar mai zuwa, domin duk inda aka je kamfen cewa suke koma babanka gwamnan jihar Kaduna ya gama maka kamfen, domin ya ba mu taki kyauta, ga motoci nan ana iban mun ana kai mu wurin aiki kyauta. Saboda haka Bagudu ranar Asabar ƙarfe 12 APC ta gama cin zaɓen da jihar Kaduna gaba ɗaya.
Ta ci kuna mafarkin cin zaɓen Cikun?
Ta ci Cikun da Kajuru da ikon Allah.
Kuna mafarkin cin zaɓe a
An riga an ci ai Bagudu dan majalisar tarayya ne. Da wa yake takara? Wanda yake takara fa da ita ba a ma santa ba. An ce daga London ne ta zo, ko ka taba ganin mutum kawai zo daga London saboda ta ba daga shi ya ɗauka? Bagudun nan yana hidima da mutane sama da shekara 2 tun bayan zaɓe, kuma Allah ya kawo nan dama. Saboda haka mu ba maganar zaɓe an wuce, Bagudu ne dan
Amma injiniya, da kuke ta wannan yabo cewa jam'iyyar APC za ta kai bantanta, ana ganin kuna samun matsaloli musamman a karamar hukumar Kaduna ta Arewa, yayin da aka ga wani shugaban jam'iyya ma yana cewa ai fai gyara, in ba haka ba za ta bari.
Ai barin gaya maka ji, ita tsintaccen mage ai ba ta mage. Abin da nake so mutane su gane shine tun da aka kafa APC a Najeriya ba taɓa yin gwamnan da ke taimakon jam'iyya ba irin Sanata Malam Usaini. Saboda haka In kana shugaban jam'iyya kaje kana da naka ra'ayin ne, ba mamaki ya shirya.
Ku yadda akwai gyara ba.
Ka san a Kaduna dan majalisar tarayyar su APC ta zaɓe shi, amma yanzu kaga ai ADC yake wa aiki, kuma yana ɗauko kuɗaɗen da suka iba a gwamnatin baya suna dankara mutane, sai a baka kuɗin da baka tunani dan ka bar jam'iyya. Idan yana da shirin barin jam'iyya ba haka ya kamata ya ba, bari ya kamata ya ba wai yanzu yana cewa gyaran mene. Yanzu a Kaduna non fa local government suke da mutanen da suka fi kowa taimako a jihar Kaduna. Idan ka ɗauko Dr. Abdulmumin Zaria, ya dan Kaduna ne, kuma Dr. Aminu Zaria kafin ma ya zama iri saboda aminin gwamna ne, babu sati ɗaya ko biyu da ba zai zo ya buɗe gidan shi ya ga mutane ba, ya taimaki mutane. Yan jam'iyyar APC ke taimako, su suke da kwamishinan da ya fi kowane kwamishina fa taimako a jihar Kaduna. Kaiwa ya san abin da Sadiq Mamman Lagos yake a Sangama, a Birnin Gwari ma Sadiq Mamman Lagos taimako mutane, wanda ke taimakon mutane a waje zaka ce bai taimakon gida. So ba su taɓa yin kwamishinan a Kaduna North da yake taimakon mutane irin Sadiq Mamman Lagos. Sani Kila dan amanan gwamna, chief of staff daga Kaduna North, Sani Kila yake taimakon yan wasu maballe yan Kaduna. Idan ka duba Yusuf Hamisu mai rago fa da Kaduna da ke irin wannan jigajigan da suke da su, to mutanen Kaduna idan ba su yi wa Allah godiya a jami'ar APC ba me za su yi?
So ba ku yadda akwai gyara ba.
Kuma tuna fa gwamna ya ba da umarnin kowane esco na jam'iyya duk wata akwai abin da ake biyan shi, kuma Kaduna North shugaban karamar hukuma na nasu kuɗi na zuwa nan ƙarshen wata zai ɗauka ya raba yan jam'iyya, kowa ya sani shi ma ciyaman na karamar hukuma gashi yana riƙe da mutane. Yanzu ke ba a Kaduna gwamna shi kanshi dan yana ne.
Fitar da ake bata raza.
A ina take? Ba fita, duk labari ne ake shirya na ƙarya. Kuma idan zaka fita ka fita da ra'ayin kanka, ba wai a biya ka kuɗi ba. Amma dai wannan tunda zargi ake, muna jira mutum ya fito da bakin shi ya faɗa, muna da ansar da za mu bashi. Ba shugaban jam'iyya kake ba, ko kai ne uban jam'iyya, muna da ansar da za mu baka, domin ba wannan gwamnati ba su ba, shi yasa ba maki za su tsohon mai gidansu.
Injiniya Sani Ɗanbarra kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na kowane gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Babangida Aliyu Abdullahi nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.